السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 28 ga watan Safar, watan biyu, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 8, August, miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al-Ahkam Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Inda satin da ya gabata mun kawo muku karatu a cikin wannan littafi mai albarka. Malam, bismillah. Dan kada ne da karatun. Mun kawo muku ƙarshen babi na 18. Yau kuma za mu shiga babi na 19 a cikin wannan littafi na Al-Ahkam Sultaniya na Habib bin Muhammad Al-Mawardi. To jama'a, yau babi na 19 yana magana akan manya-manyan laifuka. Suna ne da ake ce ma criminal abin nan ko? Me ake kiransu? A common law. Eh? Manya-manyan laifuffuka. Capital offense. Capital offense. To yanzu za mu ji su kuma a shari'a ta musulunci waɗanne ne capital offense, sannan ya shari'a take dealing da su. Wato jama'a, duk wanda ke karanta littattafan addini zai appreciate ɗin addinin nan na musulunci. Nan ɗaya daga cikin mai ta'alika da sharhi na wannan littafi yake cewa ka duba irin yadda malam shekaru ɗaruruwa ya yi bayanin yadda ake dealing da manya-manyan laifuffuka, wanda a shari'o'inmu na zamani su ma sun ɗosano daga wannan suka yi bayani a kanta kuma ya tafi daidai. To don haka yanzu jama'a za mu gani me ake ce ma manya-manyan laifuffuka a musulunci, ya ake tuhuma, ya ake zartar da hukunci. Wannan duk in ba ku manta ba, ƙarƙashin daula ta musulunci wannan kenan.
Kaba'irori kenan.
Na'am. Na'am. Albabu tasi ashar, malam ce fi ahkamil jara'im, babi na 19 ga hukunce-hukuncen manya-manyan laifuffuka. Jara'im shine jarima, jam'u jarima, wato shine laifi, amma na nufin manyan laifi. Malam ya ce, ba'da a'udhu billahi samil alim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, bismillahir rahmanir rahim. Al-jara'im mahdhuratun shar'iyya. زجر الله تعالى عنها بحد أو تعزير، ولها عند التهمة حال استبراء تقتضيه السياسة الدينية، ولها عند ثبوتها وصحتها حال استيفاء توجبه الأحكام الشرعية. ما شاء الله. Yace laifuffuka wasu abu ne wanda shari'a ta yi hani a kai. Shari'a ta yi hani a kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawatar game da aikata su.
Tsawatarwar nan da Allah ya yi ɗaya ta gefen ɗayan abu biyu, ko dai a wa mutum haddi kamar irin zina, ƙazafi, sata da sauransu. Kun ga wannan haddi ake yi. Na'am. Yes. Au ta'azir, au ta'azir ko kuma a tsawatarwa. Shi kuma tsawatarwa ba wani abu ne na shari'a wanda shari'a ta ce ga laifi ga haddi ƙarara ba. An bar shi under discretion na alƙali ya gani based on girman laifin da wanda ya yi laifi da kuma situation da circumstances da suka yi ya yi wannan laifin. Shi ake ce ma ta'azir. Da Turanci suna ce mai discretionary what? Na mance duka mustalahat da ke yau da gobe. A taƙaice kusakurai waɗanda alƙali yake da discretion a kansu. Yake da ‘yanci, yana da ‘yanci ya yi hukunci a kansu, ya sa musu punishment, shine ta'azir, tsawatarwa. Amma kun ga shi haddi wannan haka yake da sarki da alƙali da talaka da wa, duk wanda ya yi sata, shi ka wannan wasariqu wasariqatu. Da talaka da mai kuɗi, duk wanda ya zina, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. To amma akwai ta'aziri ko wani. Shi ta'azirin nan jama'a, da dalilin da yasa aka ce is a discretional, waton wani lokaci wajen tsawatarwa, abin da ke tsawatar da wani ba shi yake tsawatar da wani ba. Malamanmu suke ba mu labari a can da idan wani mai mulki ya yi laifi, kamar da za a zo ordinary mutum a bulale shi, a ce alƙali ya ce a mai bulala 10. Shi wannan mai laifi kila sarki ne ko sarkin wani abin nan. Alƙali zai iya sa kawai wani daga cikin yaran shi, yaran alƙali, ma'aikatan kotu, ya ce ka biyo ta bayan shi kawai ka kwaɓe mashi abin nan rawani. Wannan kawai ya ishe shi tozartawa. Wanda bai san darajar rawanin ba ko wanda baya da sarauta, dan ka kwaɓe mashi rawani mai kai. Kun gane? Da haiba da wanda ya yi laifi kuma misali. Don haka akwai criteria da ake gano yadda za a fitar da discretional abin nan a laifi. Akwai wanda da gangan ya yi wannan laifin da izza. To kun ga bai daidai da wanda misleading aka yi nashi ya yi wannan laifin. Kun gane ko jama'a ko? To yanzu duka za mu zo mu ga wannan hukunci insha Allah. Malam ya ce waɗannan laifuffukan in wajen tuhuma ne ba a tabbatar da su ba, akwai yadda hukuma take yi domin a hukuma, a hukumance ake yi domin tabbatarwa ko kuma mi ko wanke wanda bai laifi ba. Kun san akwai ƙa'ida ko ga shari'a haka take, ta cewa kowa is innocent sai lokacin da aka tabbatar da guiltiness nashi, aka tabbatar da ya laifi. Duk yadda ƙarfin tuhuma take, ba a ce maka mai laifi, ba a ce maka mai laifi sai an tabbatar da wannan hukuma, abin nan kotu ta tabbatar da cewa lalle kayi, an bi ƙa'idodin da ake tabbatar da laifi. Ya ce to in tuhuma ce, akwai yadda ita hukuma take barantar da mutum ko take tabbatarsuwa. Amma idan aka tabbatar da laifi, shi kuma kotu, alƙalai, su kuma yadda za su zartar da hukunci. Don haka jama'a sai nuna mana akwai bambancin tuhuma da mai tuhuma da tabbatar maka hukunci. In tuhuma ce, wa zai handling ɗin issue ɗin a siyasa shar'iyya? A wani lokaci jama'a, a siyasance abubuwan da siyasa ta gwamnati za ta tabbatar yana da bambanci da abin da ake yi a kotu. A shari'a, a kotu, idan aka kama mutum da laifi da mi da sauransu, lalle sai an yi convicting ɗin shi. Once an kai convicting ɗin shi, sai an zartar mashi, an fitar da abin nan punishment nashi. Amma a siyasa ta hukuma, wani lokaci hukuma wajen ɗaukar tuhuma tana da ganin damar Ƙila wannan laifin kada a ɗaukaka shi zuwa ga wajen alƙali saboda wata siyasa. Hukuma tana iya yafe laifi saboda wata siyasa. Yanzu kamar yanzu misali 'yan bandit ɗin nan, ba ina magana whether mu namu situation ya yi ba ko bai ba. A'a, yanzu 'yan bandit a hukumance, a shar'ance, hukuma tana da damar ta iya yafiya a kansu, saboda wannan laifi ba individual aka wa laifi ba, laifi ne na al'umma baki ɗaya. Ita kuma hukuma ita ke representing ɗin al'umma baki ɗaya, don haka tana iya cewa ta ba su amnesty. Amma once an kai convicting ɗin bandit, aka kawo shi aka ce gashi, aka tabbatar da ya kashe wani, wannan kan hukuma ba za ta ce ta yafe mishi ya kashe wani ba, as far as Islam is concerned. Duk da cewa mu kun ga shari'a mu common law, criminal abin nan su yana gefen gwamnati ta yi prosecuting ko kada ta yi. Haka ne? Kila kun gane magana da nake ko jama'a ko? A taƙaice akwai bambanci abin da ke faruwa a kotu da abin da siyasa ta hukunta. Wani lokaci a siyasa, maslaha ta siyasa, ana duba maslaha ta siyasa ko gefen addini. Jama'a, ko gefen me? Ko gefen addini ana duba maslaha ta siyasa. A yanzu jama'a, ba siyasa ta shari'a ta hukunta idan mutum ya kashe zimmi, wa zimmi, kafirin amana, sai a kashe shi. Amma in ana magana hukunci, initial hukunci, ba a kashe musulmi da ya kashe kafiri. Kun gane ko jama'a ko? Amma in akwai siyasa saboda a zauna lafiya, an yi alkawari gare su, ya zama deterrent kan wasu su zo su kama kashe kafiran amana waɗanda aka ɗaukan ma alkawari, sai hukuma ta ɗauki hukunci duk wanda ya kashe kafirin amana ba diya za a biya ba, shi ma kashe shi za a yi. Kila kun gane wannan. To don haka akwai bambancin abubuwan da ake yi kotu da abubuwan da siyasa shar'iyya ta musulunci ta hukunta. Sai mu fahimci wannan, yana da matuƙar muhimmanci. Malam ya ce, fa amma haluha ba'da tuhmati wa qabla subutiha wa sihhatiha fa mu'tabarun bi halil nazari fiha. Fa in kana hakiman rufi'a ilayhi rajulun qad ittahima bi sarqatin aw zina lam takun li tuhmatin biha ta'sirun inda, wa lam yajuz an yahbisahu li kashfin wala istibra'in wala an ya'khudhahu bi asbab al-iqrari ijbara, wa lam yasma' ad-da'wa alayhi min as-sarqa illa man khasama mustahiqqan lima urifa wa ra'a ma yabdu min iqrar al-ma'tumi aw inkarihi. In ittahima biz-zina lam yasma' ad-da'wa alayhi illa ba'da an yadhkura al-mar'a allati zana biha wa yasifa ma fa'alahu biha mimma yakunu zinan mujiban lil haddi. Fa in aqarra haddahu bi mujibi iqrarihi, wa in ankar, wa kanat bayyinatu sami'aha alayhi, wa in lam takun akhlafahu fi huquqil adamiyyin duna huquqillahi ta'ala idza talaba al-khasmu al-yamin. Malam ya ce, to idan ya zama tuhuma, me ake ce ma tuhuma? Shine zargi. Don haka ba a cewa wane ya aikata kaza, sai dai ana zargin wane ya aikata kaza, ana tuhuma shi. To in ya zama tuhuma a nan, za a duba wani ne zai bincike game da tuhuman nan. In shugaba ne aka ɗaukakan ma wannan hukunci, ba alƙali ba, wani ana zargin shi ya yi sata ko wal iyazu billah ya yi zina. Kun gane? To a nan ba wani tasiri da wannan laifin yake da. Kun gane? Kuma ba za a kama shi a ɗaure ba. Kun gane? Don a gane cewa ya aikata wannan laifin ko bai aikata ba. Dalili guda zai sa idan ana tuhumar mutum da ɗayan waɗannan abubuwan a ɗaure shi as far as Islam is concerned, shine lokacin da ya ikirari. Kun gane? Kun ga lokacin da mutum ya yi ikirari, shi ya tashi daga Sai da shuhud. To nan kan ya tashi daga wanda ake tuhuma ya koma yanzu wanda aka tabbatar cewa ya aikata laifi. To nan ana iya a ɗaure shi. To idan wanda ya ɗaukaka ƙara ma'aikacin gwamnati, yanzu a nan tsarin mu kamar ka ce ɗan sanda, in ɗan sanda ne, kafin a zartar da a tabbatar da wannan hukunci na mutum ya aikata shi, malam ce sai ya kawo abin nan shaidannu. In ma mace ce ake zargin shi da ita, sai ya faɗi matar da yadda abin da ake zargin shi na lalaci da aikata da ita, wal iyazu billah. Wani zai ce, a ai can cikin suratul Nur an ambaci cewa sai ya zo da shaidu guda huɗu. Lalle haka ne, wannan ana magana gefen alƙali. Amma abin da ya shafi siyasa ta shari'a abin nan, kamar yanzu a konan Najeriya da babu siyasa, babu shari'a ta musulunci, ba akwai wasu hukumomi da gwamnati ta yi ba a ƙasashenmu na musulmi waɗanda suke kula da abubuwan da ya shafi moralities, abubuwan da ya shafi shari'a ta musulunci, irin Hizba. Kun ga Hizba za ta shiga cikin lalle ga alƙali idan aka zo zartar da za a fitar da haddi, sai an kawo shaidu guda huɗu su ce sun ga ya aikata alfasha, turmi taɓarya. Haka ne? To amma yanzu ina su 'yan Hizba suka samu aje a tabbatar da mutum ya aikata alfasha ko bai aikata ba, duk da cewa hukuncin da za a yi mashi na kotu ba za a yi mashi wannan na kisa ba, ƙila za a yi mashi ta'aziri, saboda hukuma ce ta siyasa wanda al'umma ake son a gyara. Shi hukunci na kotu yana da wahalar zartarwa. Yanzu duk wanda ya dubi yadda ake yin abin nan na ake tabbatar da hukunci na zina, ya san babu yadda za a taɓa yi. Ban ce to ba zan ce ba zaba yadda za a yi, yana da wahala. Don haka dan shi ne a tarihin musulunci ba a taɓa kama, ba a taɓa yanke ma wani hukunci ba shaidannu huɗu suka ce sun gani shi abin nan turmi ta ɓarya, ba a taɓa ba, sai dai ikirari. To idan aka ce wannan hukuncin jama'a a bashi, ya lalle sai an gani, sai alfasha ta faru, ta yawaita, sai mutane su zo su ce ai ba a gane su ba, ko da su kama ta baɗala, gidan baɗala gashi nan. To nan ne aikin hukuma zai zo, nan ne aikin Hizba zai zo. Dan shi ne malam bayan wannan babi din na 19, babi na 20 wanda zai rufe littafin shi da shi, ya yi shi ne akan Hizba. Hizba, 'yan sandan hukuma waɗanda za su je su shiga cikin al'amari su gani duk da abu bai kai ga haddi ba, shari'a ta musulunci ta sa mashi iyaka, a sa matuƙa hanci. To wannan shine malam yake magana. To don haka nan ana magana ta hukuma ta shari'a ta siyasa ta musulunci. In za a zartar da, za a duba hukunci ya za a yi, wanda ba alƙali ba ana iya irin sarki, khalifa, amir, wanda dai shine head of government, yana iya bincikawa a kawo mashi, a kawo shaidannu. Kun gane? Wannan shine ke nufi, ba magana ce ta kotu ake magana ba. To yanzu shine mala ya ce in ma har wani ya wanda ya ɗaukaka ƙara, wanda ya sa ƙara ya ce yana zargin wani da ya yi sata ko yana zargin wani ya aikata baɗala, to baya halatta ga shi shugaba ya rantsar da shi, ya ce ya rantse da Allah bai aikata ba ko ya aikata. Ba buƙata haka. Musamman amma in hukuncin Allah ne, in hukuncin ɗan adam ne za a ce ya rantse, amma in hukuncin Allah ne za a bar shi tsakanin shi da Allah. Kun san akwai bambancin hukuncin hakkin Allah, sorry, hakkin Allah da hakkin wa? Da hakkin ɗan adam. In terms of prosecuting, hakkin Allah ya fi sauƙi bisa ga hakki Na ɗan adam hukuma ba ta yafe shi, amma hakki na Allah hukuma tana iya ɗaga ƙafa. Amma mun nan akwai mallo za ka ga bambanci, sai a mutum ya criminal offense, kana ji kai ne aka zalunta, a ce wai hukuma ba ta da interest, zalunci. Amma me ya hakkin Allah wanda hukuma in mutum ba za ta ba da tsanani ba, akwai a lokacin da za a ƙyale mutum ko a yi mashi hukunci abin nan na ta'azir. Yanzu jama'a, a aikata zina, hakkin wani aikata zina, idan mutum ya zina, eh? Hakkin Allah ne. Duk da cewa akwai hakkin ɗan adam na an cutar da wancan, amma dai mafi yawa sai akwai yadda, ko ba haka ba? Amma sata fa, mutum ya saci wani, hakkin ɗan adam ne, ko ba haka ba? Tare da akwai hakki na Allah. To shine yake nufi. To ma da cewa in kana nadir alladhi rufi'a ilayhi hadha al-mathumi amiran aw min wullati, nan ba aulad ne ba, kuskure ne, wullati al-ahdath wal mu'awil kana lahu ma hadha al-mathumi min asbab al-kashf wa istiqra'i ma laysa lil qudati wal hukam wa dhalika fi tis'ati awjuhin yakhtalifu fiha hukmu nadirina. Yace to jama'a, idan wanda zai yi bincike wanda aka ɗaukaka mu shari'a ta ƙara amir ne, shugaba ne, ko ɗaya daga cikin wakilan shugaba da masu aiki mashi aiki shine al-mu'awin. To wajen tabbatar da tuhumar da ake zargin mai zargi, wajen tabbatar da tuhuma ko wanke shi daga wannan tuhuma, nan akwai bambanci har guda tara, bambancin mai mulki da alƙali. Jama'a, kuna jin wannan bambancin wajen me ke da abubuwa guda tara? Wajen wanke mai laifi ko tabbatar da laifi, akwai bambanci tsakanin alƙali da gwamna ko shugaban ƙasa, har bambanci guda takwas da guda tara. A nan idan muka karanta za mu ga bambanci, watan shari'a ta ba shugaba dama da discretion more than irin yadda ta ba alƙali. Saboda alƙali ba shugaba ne na siyasa ba. Alƙali shugaba ne wanda yake rufe idon shi ya abin nan ya zartar da hukunci akan kowa ta faɗi. Amma alƙali kenan, shi kuma shugaba na mulki ana duba wani lokaci maslaha. Ana duba me? Ana duba maslaha. Don haka akwai bambanci ƙarar da aka kai a wajen 'yan sanda da ƙarar da aka kai wajen alƙali. Mun gane? Yanzu akwai abin da 'yan sanda za su iya ce muku ku je ku yi sulhu. Duk da cewa ko kotu ana sulhu ɗin, amma ba komai ba. Kun gane ko jama'a ko? To don haka saboda maslaha, kai kan shugaba mai mulki yana da cikakken yanci fiye da alƙali. To yanzu za mu ga waɗannan bambance-bambancen wajen malam. Kila lokacin mu isa, kila kuma ba zai isa ba. Guda dai tara ya ce mana. Ahaduha annahu la yajuzu lil amiri an yasma'a قرف المحتوم من أعوان الإمارة من غير تحقيق الدعوى المقررة، ويرجع إلى قولهم في الأخبار عن حال المتهوم، وهل هو من أهل الريب، وهل هو معروف بمثل ما عرف به أم لا، فإن برؤه من مثل ذلك خفت التهمة ووضعت وأجل إطلاقه ولم يغلظ عليه، وإن قرفوه بأمثاله وعرفوه بأشباهه غلظت التهمة وقويت واستعمل فيها في حال من حال الكشف ما سنذكره، وليس هذا للقضاة. Yace to nan ba halatta ga shi sarki ko shugaba ya saurari laifi wanda ake tuhuma daga ma'aikatan shi kamar 'yan sanda ko masu prosecuting da masu investigation, Ba tare da tabbatar da wannan abin ba. Amma yana iya neman taimakonsu wajen sanin halin wannan mai laifi. Shin wannan mai laifin da ake zargi, jama'a, wannan mai laifin da ake zargi ya saba da wannan laifi? Criminal ne ko ba criminal ba ne? A history nashi ya saba yin wannan aiki, kila sata ce ake tuhuma shi da ita. Kun ga ko Bahaushe yana cewa wai na shiga ban duka ba ta fitar da ɓarawo. Ko da idan aka yi sata aka san ga wani ɓarawo, ba a ganin lokacin da ya sata ba, yana kusa. To kun ga tuhumar da za a yi mashi ta fi ta wanda ba a taɓa zargin shi da sata ba. To shi mai mulki yana amfani da waɗannan damammaki, waɗannan circumstances, ya tabbatar da cewa wani aikata, kuma wajen zartar da hukunci ya waton ya ƙarfafa punishment ko kuma ya rage shi idan mutum ba ɗabi'a shi ba ce. Amma alƙali bai da wannan. Me yake nufi da alƙali bai da wannan? Alƙali no matter how mutum yake ɓarawo, aka yi sata ana zargin shi da sata. Alƙali ba zai ɗauko wancan history nashi bai ce ai dama abin nan ne, a tsohon ɓarawo ne. Kun gane? Ya yi convicting ɗin shi. Kun gane jama'a ko? Babu ruwan alƙali da past history nashi. Abin da aka kawo ma alƙali a yanzu da shi zai aiki. In abin da aka kawo mashi na shaidannu da hujjoji sun kai ga yi convicted ne, sai convicted ɗin shi. In ba su kai ba, shi kenan sai a yi haƙuri. Amma shi mai mulki zai iya amfani da ya sa a kawo mashi past history na mutum domin me? Domin ya ƙara amfani da shi wajen gano cewa wani ya aikata kaza ko bai aikata kaza ba. Kada ku manta, shi alƙali yana convicting. Shi kuma mai mulki tsawatarwa zai yi. Ko da ba a tabbatar ba, ga tsari na mulki idan tuhuma ta yi ƙarfi, mai mulki yana iya wa wanda ake tuhuma ta'azir, tsawatarwa. Kun gane ko jama'a? Yanzu misali, a ga mutum a tare da wata mutuniyar banza, wal billah. A kai ƙarar shi a ce ana zargin sun hito gida kaza sun yi baɗala. Idan alƙali aka kai ma wannan shari'a, babu ruwan alƙali, sai sun zartar da cewa lalle an gan shi. Lalle an gan shi, kun gan shi turmi ta ɓarya kafin ya zartar da hukunci. Amma hukuma in ya ce shi wala ƙarya ake mishi, hukuma za ta ce a kawo abin nan a bincika, a je a bincika, lalle wannan ba ƙaramin criminal ne ba, yana mu'amala da mata, yana mi, yana mi. To na hukuma ana iya yi mashi ta'aziri, tsawatarwa, a yi mashi bulala, a ce ko da baka tabbata ba, amma ka yi abin da za a zargin ka wanda yana leading zuwa ga haram. Kun gane ko jama'a? Malam shine yake nufi nan. Wasani anna lil amir an yura'i shawahid al hali wa awsaf al mathumi min quwwati tuhuma wa da'afiha, fa in kanat tuhuma zinan wa kana al mathumu muti'an lin nisa'i za fakahatin wa khalabatin qawiyat tuhuma, wa in kana bididdihi da'fat, wa in kanat tuhuma bi sarqatin wa kana mafhum biha za iyaratin aw fi badanihi athari darbin aw kana ma'ahu hina ukhidha min qabl qawiyat tuhuma, wa in kana bididdihi da'fat, wa laysa hadha lil qudati aidan. Yace cikin abubuwan da ya bambanta wajen tuhuma da mai mulki da alƙali shine mai mulki, kamar da muka ce, yana duba surrounding circumstances, shine shawahidul hal, abubuwa da suke zagaye da aikata wannan laifi. Misali, siffofin wanda ake tuhuma ko na ƙarfafa cewa ya fi ƙarfi fiye da wanda ba ƙila bawan Allah ne, ba a taɓa gani, ba a taɓa jin wani case nashi na mu'amala da mata ba. Wannan kenan shi zai kawo maganar da mutane ke cewa it's good to be good. Yana da kyau ka zama mutumin kirki. Ko da an samu kuskure, Kaddara ta sa an zarge ka da wani abu, to kyakkyawan halinka da sanin past history ɗinka shi zai cece ka. Ku duba Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, lokacin da aka zarge ta da baɗala, Allah ya wal iyazu billah, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yake tambayar wata daga cikin matan shi, yake cewa, me zaki ce akan wannan tuhuma da ake wa Sayyidatina Aisha? Ta ce, wallahi ban taɓa sanin wani mugun abu ba ga Aisha sai alkhairi. Aisha mutum ne kirki ce. Dan shi ne a shaide ka baka da wani mugun hali, baka da duk wani baɗala, to ko da an zarge ka, ƙila wani ya ce, a ai ya gani wane da wane sun shiga jirgi tare sun tafi Dubai. In an san shi da lalaci wannan, a ce ai ɗabi'a ce ce. Kun gane? Amma in ba san shi ba, wanda ke ma ba labari za su yi shakku su ce, kai kai malam, I am doubting shi. Gaskiya wani shekarar mu 20 da shi ban taɓa ban ko labari ban taɓa ji. Kun gane ko jama'a ko? Don haka yana da kyau jama'a, shaidar duniya ita ce ta lahira. Kamar da kake ji ana faɗi. Abinda ake nufi, abin da mutane suka shaida shi ne. Dan shi ne jama'a, ko abin da ya shafi gudun laifi, wai kada ka zo wai kai kana ganin mutumin kirki kake, kace duk wanda zai zarge ka ya daɗe bai zarge ka ba. Ba a haka. Ka yi gudun zargi kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kan shi ya gudun zargi. Ko ba ku san haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana gudun zargi. Saboda gudun zargi, Annabi wata rana yana magana da matar shi, zai raka ta, ta zo ta gan shi yana abin da itikafi, ya raka ta cikin duhu, sai ga wasu sahabban shi sun wuce, sun kai sauri don sun ga yana tare da matar shi. Ya ce, ku zo, ku zo. Suka ce, ya Rasulullah, ba mu zargin ka. Ya ce, duk da haka wani lokaci shedan yana ciki yawo a cikin abin nan jikin ɗan adam kamar da jini yake yawo a cikin jikin shi. Majarar dam. Don haka jama'a, kada wai ka zo wani abu wanda zai sa a zarge ka, a yi tuhumarka, ka ce wallahi babu ruwanka. Don haka duk wata yau mu'amala ta haɗa ku da wata wadda ta dole ta haɗa ku da wadda ba mutum ne kirki ba, kada ka yadda ka shige mata ka yi mu'amala ka ce duk mai zargin ka ya daɗe bai zarge ka ba. A'a, in ka iya ma kada ka shiga ma mota ɗaya da ita. Ina ne ake za a yi meeting ɗin wuri kaza, zan same ki. A wani bari in zo mu tafi mota ɗaya, ka ce a'a, akwai uzuri ban zo. Kun gane ko jama'a ko? Duk abin da zai sa a zarge ka, ka yi gudun shi. Na farko kai ka fita, sannan ka taimaki ƴan uwanka kada su samu zunubi. Dan lokacin da ka iza ƴan uwanka suka yi zargin ka, wanda zunubi ne, ko ba haka ba? Fa inna dhanna akdhabul hadith. Ka cuce su, don wani bai iya ganin abu ya yi shiru, ya rufe bakin shi sai ya yi zargi. To kaga ka yi leading ƴan uwanka ga wani abu da bai kamata ba. Don haka bai kamata kai wannan. Wasalisu, bambanci na uku, anna lil amiri an yaj'ala habsal mathumi lil kashf wal istibra'i. A shugaba wanda ba alƙali ba, muka ce gwamna ko shugaban ƙasa ko whatsoever, yana iya ɗaure wanda ake tuhuma har a gano, a iya gano a gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne abin da ake tuhumar shi. Kun gane ko jama'a ko? Alƙali ba zai yi haka ba. Kana nan innocent ɗinka. Amma mu ne yanzu kamar ana ɗaure mutum ko? Alƙali na ɗaure mutum in ana tuhumar shi ko? Eh? Sai an ba da beli, haka ne? A waiting trial. To amma dai innocent ne ko? Ta. To almuhim, a ga shari'a ta musulunci alƙali bai ɗaure ka sai in an tabbatar da hukunci. In an tabbatar da hukunci, to kafin a zartar da hukunci yana iya ɗaure ka a waiting trial ɗin. Amma ga tuhuma kawai, just mere tuhuma, ba zai yi ba. Ta. Wa qala ghayruhu bal laysa bi والكشف مقدر بشهر واحد لا تجاوزه. وقال غيره بل ليس بمقدر، وهو موقوف على رأي الإمام واجتهاده، وهذا أشبه، وليس للقضاة أن يحبسوا أحد إلا بحق عمر. Yace malamai sun yi saɓani wai how long, what is the duration wanda shugaba yake iya ɗaure mutum ana jiran bincike, a gama bincike. To akwai wani wanda ake ce ma Abdullahi Zubairi, malami ne na Malikiya, ce da maximum abin da shugaba zai ɗaure mutum shine wata ɗaya, yayin da majority na malamai suka ce babu lokaci, shugaba wannan discretion ne aka bar mishi ya duba wani ya fi zama maslaha. Kun gane ko jama'a ko? Wanda ya fi zama maslaha. Shin idan aka ɗaure shi har wata ɗaya ana bincike, akwai shari'ar da za ta iya ɗaukar wata ɗaya, wata biyu, saboda yanayin yadda shari'a take. Kun san masu mulki suna cewa wai justice delay is justice denied. Ba koyaushe ba ne. Akwai lokacin da in an yi delay ɗin shari'a sannan ake gano gaskiya. Kun gane ko jama'a ko? Akwai lokacin da idan aka yi delay ɗinta sannan za a yi samun maslaha. Yanzu jama'a, so da yawa za a samu matsala tsakanin mutane. Idan aka ɗan ba da lokaci, ko ma'aurata ko abokani ko wasu masu hulɗa, aka ɗan ba su lokaci, to za a fi samun maslaha. Ƙila ma su shirya kansu, ko wanda fushin da mutum yake ji ya tafi, sai zo ya ce ya yarda da a yi sulhu. Amma da an yanke wannan shari'a at that very time, jama'a, kun gane, da kowa husashe yake. Akwai wata shari'a kwanan nan, wani alƙali na ɗaya daga cikin kotunan nan, kotun shari'a ce. A wata ta zo tana biɗar hul'i, ya yi duk amfani da yana ganin akwai maslaha ga aurensu, ya yi dubaru, ya yi delay ɗinsu na wajen hul'i ɗin. Ku je ku dawo, akwai abubuwan da kai ga hikimomi da suke delay tactics. Don haka ba koyaushe ashe delay tactics yake muni ba. Jama'a, bayan wannan lokaci sai ga shi ita matar ta dawo, fushin da take ji ta yi haƙuri, ta yi lissafi, ta ga ashe idan aka raba auren nan ko ita za ta cutu, yaransu da suka samu wurin wannan period na auren za su cutu. Ta yi shi kenan, ta dawo ta janye ƙara, ta ce a bari da tafi haka, amma a ja mashi kunne. To kun gani, ashe ba koyaushe ne justice delay ba, justice deny. Akwai lokacin da hikima ne ma a ɗayan delay ɗin shari'a, daidai kowa ya huta, da kowa ya huce. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. Sannan to shi ne ma da yake cewa za alƙali zai duba ina an ba shi dama. Kun san da yawa mai shari'a yana da wasu damammaki da shari'a ta bashi. Ba wai komi ake cewa ga shari'a ba wai sai an yi coding ɗin shi wal kaza da kaza. A'a, Allah Maɗaukakin sarki ma da ya halicce mu, wanda shine ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, akwai abubuwan da ya dan bar muna muka numfasa. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah haddada hududan. Allah ya iyakance iyakoki, fala tudayyi'uha, kada ku kutsa musu. Ya haramta wasu abubuwa, kada ku aikata su. Sannan Allah ya shiru, bai ce kaza haramun ba ne, kaza halal ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce rahmatan lakum. Wallahi Allah ne ya ji kanku, kan komi a ce haramun ko abin, kun gane? Annabi ya ce gairan nisyan, Allah bai manta ba, Allah bai mantuwa. Ashe ana barin mutane wuri su dan me, su dan numfasa. Ko ga shari'a wani lokaci ana dan barin room for dan, kun gane? Dan in aka ce komai an yi coding ɗin shi, to gaskiya rayuwa tana wahala. Haka ne jama'a ko? Ashe wani lokaci ba lacuna ba ne, abin da suke kira allo lacuna, ba law lacuna ba ne, da gangan za a bar wani abu saboda a samu mashida. Kwanan nan wani alƙali a America ko ya mutu, me sunan shi?
Wani sanannen alƙali. Abin eh? To, mun gane ko? An san ya shahara ƙwarai wannan alƙalin, ya mutu at age of 82 ko? 89. Allahu akbar. Abinda alƙalin ya shahara da shi shine yana da tausayi wajen yanke hukunci da duba circumstances da duba abin da fi dace. Jiya jiya nake karanta tarihin shi. Duk inda dama take ne ya taimake ka, ba wai ya taimake ka ya taimaki ya cuci al'umma ba. A'a, na a kawo rahama. Ba su ma masu mulki suna cewa ba wai temper mina ne? Justice be me? Ba wai komi za ka yi rashin imani ba. Kun gane, lalle alƙali ana so ya rufe idon shi, dan shi ne aka ce wai cikin hikima in ka je kotu za ka gani wata ƙatuwar mace guda, kun gane ko? Da takobi da rufaffen ido haka. Wato wai duk wanda shari'a ta zo za ta yanke kawai. Akwai lokacin da ake amfani da tausayi, ake duba, kamar da ni gaya muku wajen shimfiɗar karatun nan, ba fa kowane laifi, laifuffuka za a yi laifi guda, amma motive na laifin nan ya bambanta, da wanda ya laifin nan ya bambanta. Kun gane? Yanzu jama'a, da ɗan shekara 30, 40 idan suka yi laifi, duka laifi guda, da ɗan shekara 80 suka zo suka yi laifi ɗaya, yadda alƙali zai mu'amalanta su ya bambanta, ba wai dan ya zalunci wancan ba. Za ku gani cikin waɗannan bambance-bambancen akwai inda malam zai kawo bayani ma na har wanda yake da kwarjini. Jama'a, wanda yake da kwarjini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aqilu zawil hay'ati asaratu." Waɗanda suke da kwarjini, waɗanda suke da daraja, wani lokaci a ɗan kauda ido. Kun gane? A ɗan kauda ido game da abin. Wai ba ana nufin wai an bambanta talaka da abin nan ba, da mai kuɗi. Yanzu jama'a, mutum ne ya zo wanda kila a koda yaushe nan masallacin ko masallaci generally yana taimakon masallaci, yana yin abin da ya kamata, ko kai kan is part of masallaci. Ya zo wata rana, rayuwa ta ɗan adam, ya yi wani kuskure, wanda kuskuren nan an sa ga doka kuskure ne. Jama'a, yadda za a mu'amalanta shi ya bambanta da wanda shi kuma koyo shi ɗan matsala ce a masallaci. Haka ne ko ba haka ba? Yadda za a gasa mashi magana a ce bai girmama masallaci ba, bai ga wancan wanda ya san darajar masallaci. Haka ne ko? To don haka, aqilu zawil hay'ati asarati, duk wanda yake da kwarjini ana abin nan nashi. Allah ya sa mu dace. To ina ganin jama'a kamar lokaci yayi ko? Sai mu tashi na huɗu in Allah ya ja kwanan mu, bambanci tsakanin hukuma da alƙali wajen tabbatar da tuhuma ko wanke tuhuma. Akwai bambanci mai tsawo. Fatan Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya saka alkhairi. Kafin mu rufe, akwai sanarwa guda biyu. Na ta farko, don Allah mu taimaka ma ƙannenmu, ‘ya'yanmu da ma al'ummar musulmi. An ce hukumar DSS sun fitar da sanarwa na ɗaukar ma'aikata. Irin wannan wurare bai kamata a yi wasa da su ba. Yanzu akwai yara da yawa wanda ba su san ma yadda za su apply ba. Da a ce za a samu masu kuɗinmu, masu, ba dole sai masu kuɗi ba, da suke da skill su taimaka ma matasa yadda za su yi apply, yadda ake yi da sauransu. Ehen, saboda wasu za ka samu wani yana da karatu amma bai da exposure. Kun gane ko? Kuma wannan ayyukan muna buƙatar su, very strategic ayyuka ne waɗanda musulunci yake buƙata. Kun gane ko jama'a ko? Musulunci yake buƙata. Don haka, ya da babban murya ina kira ga al'ummar musulmi a wayar da mutane kai. In ka san kana da wani yaro a gida ko wasu yara, ka gaya musu su je su yi apply. Ko wace yanzu ba sai an kawo Abuja ba. Yanzu kowa za su yi apply a various state nasu. Idan sun yi abin nan, akwai da za a measurement na tsawonsu da me da sauransu. Don haka sai sun je da kansu. Wanda suke nan Abuja ko wani gari suna buge-buge, kila wani bai ma da kuɗin da zai abin nan, in abin nan a taimaka mai, a bashi kuɗi ya je ya yi apply a can state ɗinsu ya dawo. Kada Ɗin ba jama'a su zo su cika mana gurabu kamar yadda ake yi a nan. Munan daga Sokoto ne, mutumin Sokoto yake, akwai wanda da yawa na haɗu da su waɗanda ba su taɓa sanin hanyar Sokoto ba. Yanzu sun anshi indigene ɗin Sokoto har sun yi abin nan, sun yi rising har sun kai ga wasu wani mukami. Kuma wai kai ɗan Sokoto bai taɓa jin Hausa ba. Wai ɗan Sokoto bai jin Hausa. Ɗan ɗaya rainin wayo. Kun gane ko? Haka yake kamar ka ce wai ɗan Saudiya, haifaffen ɗan Saudiya wai bai iya Larabci ba. Kun gane ko? To don haka ya kamata mu kula da waɗannan abubuwa. Da fatan Allah ya ba da iko. Abu na biyu shine jinjinawa ga gwamna Bago. Bago ne ko ake ce ko? Gwamnan Neja. Wato ya yi namijin ƙoƙari. Ɗan siyasa ne, kuma ɗan siyasa ne a wannan hukumar. Abin da ba opposition ba, masu mulki. Ma na gani abin nan cewa ya hana, ban sani a state ɗin shi ko 'yan state ɗin shi ko kuma wucewa ma da kayan waɗannan shanu da abubuwan da ake kai commodities na namu ake kai a kudancin ƙasar nan ana saidawa, su su zo su saya. Kun gane ko? Saboda walakancin ya yi yawa, duk ba mun sha faɗa a nan. In yanzu wani abu ya faru sai a ƙona motar mu, an ɗauki abin nan shanu da awaki da tumaki da abu amfanin gonar mu an je an kai can kudu. In yanzu wani abu, wani misunderstanding ya faru, kawai za su ƙona dukiyar da komai na sata a sata na mota abin nan a ƙone. Ba da daɗewa ba, akwai wani bawan Allah mutumin Gombe, wajen mota 10 aka ƙona mashi a kudancin ƙasar nan saboda ɗaya faɗan da bai ji ba bai gani ba. Ina ga lokacin 'yan SARS ne ko me suka abin. Wanda suka suna a cikin gidajenmu sun miƙe ƙafafunsu, amma kai baka isa baka je. To don haka wannan farawa ce da gwamnoni ya kamata su bi footstep na gwamna Bago. Kuma za a abin mamaki ne a ce gwamna Bago ya wannan saboda shi yana cikin jam'iyya mai mulki. Wannan kishi ne. To kuma idan ta yi tafiya, muna fatan gwamnoninmu ba wai ma na a zo a saya ba, a'a, duk abin da za a zo a saye shi daban. In shanu ne ba a taya da shanu. Wanda zai zo ya sayi nama ya sayi nama, mai sayan kashi ya zo ya sayi kashi, mai sayan fata ya zo ya sayi fata, mai sayan kashin da suke cikin wannan cikin gizzard ɗin ya zo ya saya. Kun gane ko? Kamar da kuka san sauran ƙasashe idan za su abin nan ba su ɗaukar duk gaba ɗaya kayan su abin nan. Ai wannan ba ƙaramar dukiya ba ce. Yanzu ko takin nan da ake abin nan kai takin na shanu da suke tafiya in daily basis a kudancin ƙasar nan ba ƙaramar dukiya ba ce. Saboda me? Kowa ya zan yana kishin nashi. Kun gane ko jama'a ko? Wannan abin da ya kamata a yi, wannan ita ce siyasa. Kuma ga siyasa ta musulunci ba a yadda kai ka walakanta kanka ba, kuma ba hana kishi ba fa. Son ƙasa abin nan, wannan abin nan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya so ƙasar shi. To don haka muna jinjina mashi kuma muna fatan sauran masu mulki su bi wannan. Fatan abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shi cikin zukata ya gafarta mana. Wato ilai wani ba Allah.